Da ina waƙa barayi ba a bakwai biyu lahiya lau ban da shari'a bai ba. Nace tsoho ba ta na mina. Wallahi ni ba wani wasa. Na sha zagi na ganu ne, na sha addu'a na ga yasin, na sha ɗaure na ga tara. Albarka mugun kiɗin ga gashi ina yi ban bari ba, balanta yanzu da Allah ya raga min. Ban ka bari ne sai in mutuwa ta ɗauke da na gaba mai buga gangama a zamba.
Ka bar shi wa za a ce ma dan mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 13. Kuma ala kulli halin a koyaushe manufar wannan fitowa shine ta haska kama mutanen garin Katsina, ta faɗaɗa masu tunaninsu, ta ba su labarai masu sahihanci akan yadda ake gudanar da dukiyarsu da amanar da aka ce an ɗauka a ƙarƙashin jam'iyya wadda ta ci zaɓe a kan taken faɗa da cin hanci da rashawa, yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma riƙon amana da inganta rayuwar mutane. Yau insha Allahu muna da labaru masu damuwa ƙwarai da gaske, masu tashin hankali ƙwarai da gaske, masu tararrabe ƙwarai da gaske, wanda za su tilasta mutane su yi kansu tambayoyi da kansu. Shin wannan ita ce amanar da aka ce za a riƙe ma mutane? Shin wannan shi ne faɗa da zalunci da cin hanci da rashawa? Labarin na farko shine kwanaki na yi magana akan maganar scholarship. Aka turo jami'in scholarship ya buga labarai. Ina nan zuwa gare su nan gaba. Amma yanzu ina son shi ma wannan labarin da zan ba da, idan an isa a fito a ƙaryata. Ita dai scholarship ta 'yan makaranta ana ba da ta ne ba a zangon firamare ba, ba a zangon secondary ba, a zangon da ya wuce makarantun secondary. Ita ƙaramar hukuma ita ce ke da hakkin karantarwa ta primary school. Ita kuma gwamnatin jiha hakkin secondary school zuwa sama. Amma sai ga abin mamaki. Ran 27 ga watan tara shekara ta 2019, 27 ga watan tara shekara ta 2017, kuɗaɗen ƙananan hukumomi suna shiga daga gwamnatin tarayya. Sai aka bi aka kwashe kowace ƙaramar hukuma guda 34, sai aka ɗauki kuɗinsu 4,322,000 da kwabo 47 da naira 47 da kwabo 21, 4,323,000 da naira 47 da kwabo 21 aka ɗauka daga kowace ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomi 34 jihar Katsina. Menene musabbabin ɗaukar su? A narration ɗin, a dalilin aka bayar, sai aka ce an ɗauke su ne a biya scholarship na ɗalibai 16,133 a zangon karatu na shekara ta 2019 da shekara ta 2020. A ina aka zuba su? An zuba su a account number 1011965858. A wane banki? A bankin Zenith Bank. Ya suna account ɗin? Sunan shi Accountant General Scholarship Escrow Account. Abin da ya kamata a fahimta a nan shine na daidai, Ba inda aka ɗora ma ƙananan hukumomi hakkin biyan scholarship na masu zuwa university ko polytechnic ko college of education. Na biyu, idan aka diba kasafin kuɗin wa'annan ƙananan hukumomi na shekara ta 2019, babu wannan tsarin, ba inda aka ce a bajet za a cire kuɗin scholarship. Na uku, scholarship board tana da account ɗinta. Me yasa ba a zuba kuɗin nan a cikin account ɗin scholarship board ba? Aka zuba shi a cikin account ɗin Accountant General Scholarship Escrow Account. Cikin wannan wata shekara kuma, 11 ga watan 5 shekara ta 2020, shi ma an sake cire kuɗi. Idan mu koma baya, wannan kuɗi na shekara 2019, idan ka cire wannan, in ka ƙirga wa'annan kuɗi 4,323,023 da naira 47 da kuma 21, idan kai sau 34 yawan adadin local government ɗinmu, abin da aka cire a September 2019, 27 ga wata, an cire 146,983,905 da kwabo 14. A shekara ta 2020, kwana-kwanan nan, 11 ga watan Mai, an sake cire kuɗi 3,745,704 da kwabo 42. Shi ma idan kai sau 34, an cire 127,353,950 da kwabo 28. Shi ma menene dalilinsa? Shi ma wai an cire na za a biya ɗalibai 16,133 a zangon karatu na shekara ta 2019 2020. Idan ka tara wa'annan kuɗaɗe na September 2019 da May 2020, abin da aka cire daga asusun ajiya na ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina, an cire kuɗi miliyan 274 da naira da dubu 337 da naira 555 da kwabo 42. Dukkan wa'annan kuɗaɗen ba sa cikin kasafin kuɗi na ƙananan hukumomi na shekara 2019 da kuma shekara ta 2020. Wannan kuɗi da aka cire kuɗi ne na jini, kuɗi ne na haramun, kuɗi ne na cuta. Abin ban mamaki ma, maimakon ma cutar ta ragu a sa kuɗin a cikin account ɗin scholarship, sai aka ɗauki kuɗin aka sa a cikin Accountant General Scholarship Escrow Account wanda ke Zenith Bank mai lamba 1011965 858. Wai wannan shi ne ake ce ma mulki irin na riƙon amana, mulki na yaƙi da faɗa da cin hanci da rashawa. Ba cin amanar da ta wuce wannan. Kuɗaɗen nan kuɗaɗe ne na ƙananan hukumomi waɗanda suke kusa da mutane, masu rage mutane raɗaɗi. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa talauci ya yi katutu a ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi su ne ke kusa da mutane, su ne idan matarka ta samu matsalar asibiti a ruga a taimake ka. In ka samu lalura ta wajen zama ya faɗi a taimake ka. Duk larurorin talakawa wanda ba su iya ganin gwamna, ba su iya ganin mataimakin gwamna, ba su iya ganin sakataren gwamnati, ba su iya ganin kwamishina, nan suke zuwa su tare a ƙananan hukumomi a taimaka mai 10,000, mai 20,000, mai 30,000. To wannan ya gagara, don yau babu wata local government, babu ita, in kuma akwai ta ina so in sani, wadda ke kashe ko sisin kobo. Albashi ma ba su ke yi ba, sai dai ka ga albashinka, hatta chairman sai dai ya ga albashin shi in ƙarshen wata yayi. Abinda ake ba su overhead cost ɗinsu, ko takaddun yin aiki cikin ɗakin office ba su da shi. Wannan ita ce rayuwar local government. Wasoso ake yi da dukiyarsu idan sun shigo. Misalin wasoson da ake yi shine ka samu kuraye guda 10 a cikin daji, sun kwana 10 suna jin yunwa, ba su ci komi ba. Suna faɗawa wani wuri sai suka ga ƙaton sa Ya mutu ya zama mushe, ka ƙaddara irin cin da za su mai ci irin na yunwa. Haka ake wasosan dukiyar ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Wannan scholarship kenan. Ina ƙalubalantar accountant general na jihar Katsina. Ina ƙalubalantar dukkan jami'an scholarship. Ina ƙalubalantar gwamnan jihar Katsina, sakataren gwamnatin jihar Katsina da mataimakin gwamna su fito su ce ba a cire wannan kuɗin ba a ranakun da aka ce an cire, ba a zuba su a cikin wani asusun ba a ran da aka ce an zuba, kuma ba suna account da aka zuba kenan ba. Ina nan ina jira a bani ansa kamar yadda aka saba ba da ansa. Na biyu, shi ma labari ne mara daɗi. Da yawa sai ka zaɓi wakili, wakilin nan kafin ka zaɓe shi sai ya gaya maka Allah annabi amurin azimu, ya ma rantsuwa, ya ma alƙawari cewa wallahi zai je ya wakilce ka. Amma takaddu da yawa da ke hannu tabbatattu, ba sharri ciki ba ƙarya, sun nuna cewa wallahi wakilan nan akasarinsu ƙarya suke, ba su wakilta kowa illa wakilta kansu. Wai bayan duk an gama zalunta ƙananan hukumomi sai a dawo duk wani shugaban ƙaramar hukuma, kuma shugabannin ƙaramar hukumomin Najeriya, Kaduna, jihar Katsina 34, kuna ji na, duk wanda ya je ya kara kasafin kuɗinsa na wannan shekara, shekara 2020, budget defense, duk wanda ya je ya je ne saboda an riga an anshi cin hancin budget ɗinsa. An baiwa majalisar jihar Katsina cin hanci da toshiyar baki, kuɗi na haramun daga asusun ƙananan hukumomi na ajiya guda 34. Kowace ƙaramar hukuma sai da ta baiwa jihar Katsina, majalisar jihar Katsina, ₦1,029,900,411 da kobo 77 kafin su je su kara kasafin kuɗinsu na shekara ta 2020, wato kariyar bajet ɗinsu a gaban majalisa. Kowanensu kafin ya je wannan kariyan sai da aka baiwa majalisar jihar Katsina, aka bata wannan kuɗi ₦1,029,411 da kobo 77 sau 34. Saboda haka majalisa ta tashi da kuɗi miliyan 35 da kobo 18 daga ƙananan hukumomi 34 jihar Katsina. Wannan kuɗin an zuba su a cikin akawun ɗin majalisa wanda ke bankin Keystone mai lamba kamar haka: 1001153 056. Abin mamaki shine wannan kuɗin cin hancin da aka bayar da toshiyar baki, idan ka diba kuma kasafin kuɗin da suka zo karewa, babu wannan kuɗin a cikin kasafin kuɗin. Saboda ka shi kan shi an karya doka ta wannan kasafin kuɗi, an cutar da mutanen da ke ƙananan hukumomi 34, an anshi kuɗinsu ba a ƙa'ida ba, an anshi kuɗinsu ba ƙarƙashin doka ba, an anshi kuɗinsu an cutar da su. Kuɗin da ya kamata a share ma ƙananan hukumi hawaye su aka ɗauka aka ba majalisa cin hanci da toshiyar baki. Wai wannan su ne shugabannin mutane a ƙananan hukumomi. Kuma wannan kaɗan ne daga cikin muguwar ɓannar da ake yi daga cikin dukiyar ƙananan hukumomi 34 a jihar Katsina. Wallahi lokuta masu zuwa nan gaba akwai abin da in na karanta muku, wallahi duk wani wanda ke da alamar tausayi a zuciyarsa sai ya zubar da hawaye, wa iyazu billah.
Labari na uku akan wannan zango shine Algon. Kar ku manta kwanakin baya wata fitowa da na yi, na ba ku labarin inda shi kansa mai girma gwamna, Right Honorable His Excellency my brother Alhaji Aminu Bello Masari, the Executive Governor of Katsina State, ya rubuta takarda ran 30, ran Talata 23 ga watan 5, 23 ga watan 9, shekara ta 2015, ya aika ma majalisa takarda cewa su bincika, yana da sahihin labari cewa an ɗauki kuɗi fiye da biliyan 7 daga asusun ajiya na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu wanda ke Union Bank. An ɗauka daga wannan asusun an zuba a cikin asusun Algon. Majalisa ta bincika, ta kai mai rahoto cewa lalle ta bincika, abun nan gaskiya ne, an kwashi kuɗin nan an sa account ɗin Algon fiye da biliyan 7. Kuma suka ƙara cewa kwamitin su ya binciko cewa akwai wasu miliyan 866 wanda su ma ya kamata a bi ba'asin su sun ɓace. Amma abin mamaki, sai majalisar nan ta kasa baiwa gwamnati shawara komi, bata ba shawara cewa a bi ba'asin kuɗin nan an so su daga akawun ɗin Algon ba. Bata ba da shawara commissioner local government da permanent secretary ɗin shi da director finance ɗin shi da sauran duk waɗanda ke da hannu a hukunta su, a ɗaure su ɗaurin talala. Sai dai kawai su ba gwamnati shawara ɗaya: ya kamata a rosa ƙananan hukumomin nan. Dama abin da yake so kenan. Tun da aka rogaza ƙananan hukumomin nan, har yau ba a ƙara yin zaɓe Katsina ba. To ga wata badakala ta Algon ɗin ta sake tahowa. Mece ce badakalan? 18 ga wannan 18 ga watan uku, 18 ga watan March 2020, kawai sai gaya an cire kuɗi daga kowace ƙaramar hukuma. Nawa aka cire? An cire 3,325,000 da naira 882 da kobo 36 daga kowace ƙaramar hukuma. Guda nawa? Sau 34. Nawa ne total ɗin kuɗi? 113,080,000 da kobo 24. A ina aka zuba? An zuba a account ɗin Algon wanda ke Sun Trust Bank mai lambar account 0001033910. An zuba musu wannan kuɗin. Wai menene amfanin zuba wannan kuɗin? Wai kuɗin registration ne na annual registration na membership na Algon. Yaushe kuɗin ƙananan hukumomi suka koma kuɗin biyan membership fee? Wannan kuma ba cibiyar gwamnati ba ce Algon. Ƙungiya ce mai zaman kanta, in ka shiga ka shiga, in ka fita ka fita, ba lalle ba tilas ba dole. Pressure group ne if anything. An ɗauki kuɗin talakawa, kuɗin ƙananan hukumomi, an zuba musu. Total abin da aka sa masa account ɗinsu miliyan 113. Mutanen Algon, wannan kuɗin kuɗin haramun ne, kuɗi ne na jini, kuɗi ne na talakawa, kuma Allah zai tambaye ku. Kuma a cikin kasafin kuɗi ma na wa'annan ƙananan hukumomi na wannan shekara, wallahi babu wannan provision ɗin, babu wa'annan kuɗin. Wannan shine jagorancin da ake ma mutane a jihar Katsina. Kuma wannan shine ake so mutane su yi shiru, kar su yi magana, su koma magen ƙurya wadda ke maɓera marhabin maraba lale, ta sa mashi katifa, ta sa mai filo, ta sa mai gidan sauro, ta rirriga shi ya yi bacci. Da safe in ya tashi ta ce mashi sai an jima, Allah sa ka dawo lafiya, muna ƙara jiranka mai maka liyafa ta alheri. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan.
Don lokacin da ina waƙa barayi ba a bakwai biyu lahiya lau ban da shari'a bai kawo. Nace tsoho ba ta nami na. Wallahi ni ba wani wasa. Na sha zagi na ganu ne, na sha addu'a na ga yasin, na sha ɗaure na ga tara. Albarka mugun kiɗin ga gashi ina yi ban bari ba balanta yanzu da Allah ya raga min. Ban ka bari ne sai in mutuwa ta ɗauke da na gaba mai buga gangama a zamba.